Barkanmu da war haka, da fatan dai za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update. Domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. Abin da za mu ɗan yi magana a kai yau shine yadda customer yake wasa da email ɗinsa ko kuma phone number, a inda za ka ga cewar wani yana sa email ɗin da ya sa akan account ɗinsa akan social media, ko kuma yana faɗan number wayarsa da ya sa akan account ɗinsa. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Yana da kyau ka kiyaye sirrin account ɗinka ta hanyar ɓoye email ɗinka da yake kan account ɗinka da kuma number wayanka, ba a ko'ina za ka dinga amfani da shi ba. Yana da kyau mutum ya kula da wannan al'amari. Sannan kuma email ɗin da yake kan BVN ɗinka da wanda yake kan account ɗinka shi ma ya kamata ya zamanto iri ɗaya. Sannan kuma bayan haka, kar ka sa shi a ko'ina, sai dai ka bar shi a bankinka. Wannan al'amari yana da matuƙar kyau sosai, domin haka yana kawo security akan account ɗinka. To shi kenan, kar ka manta dai a ƙarshe ka danna subscribe akan wannan channel ɗin tamu mai albarka, domin haka ne ke ba mu ƙwarin gwiwa tura maka bidiyo su suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode.